Mutum ya zama malami a musulunci sai yana da ilimi kuma yana aikata abin da yake da ilimin nan, ya zama yana aikata abin da yake kira zuwa gare shi, to ya sifantu da sifa ta biyu daga cikin sifofin malanta. Sifa ta uku ita ce ar-rabbaniyya. Ar-rabbaniyya, walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimuna al-kitaba wa bima kuntum tadrusun. Ar-rabbaniyya, idan aka ce rabbaniyya, malamai sun maganganu da yawa kan rabbaniyya, amma dan ku gane za a iya kunsar da rabbaniyya cikin abubuwa guda huɗu. Na farko, ikhlas, kyautata nufan Allah cikin duk abin da ake wannan Allah shi ne masanin wannan. Na biyu, bayyanan tsoron Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan mutumin. Allah min ibadihi ulama. Na uku, saukan yaƙini a cikinsa, wato mutum ne wanda ya sakankance tare da Allah subhanahu wata'ala, yake da cikakken sanin Allah subhanahu wata'ala, kuma wannan sanin Allah nasa yake bayyana cikin mu'amalansa da halittan Allah subhanahu wata'ala. Na huɗu, yake da gudun duniya, ba mutum ne mai kwaɗayin duniya wasu ko abin hannun wasu ba, ba mutum ne mai sha'awar duniya ko mai wato yawon fadanci da rarika wajen ma'abuta duniya ba. To idan aka rasa wannan ko ɗaya wani ɗaya daga cikin waɗannan, to an rasa sashi mai girma na malanta, kuma ba za a kira wannan mutumin malami ba. Mustawa ta huɗu ita ce al-mustawal akhlaqi. Al-mustawal akhlaqi, wato mustawan halaye da ɗabi'u, ya sifantu da haƙuri, ya sifantu da jin ƙai, ya sifantu da tawahu'u, ƙasƙantar da kai, ya sifantu da wato sifa na zama abin koyi ga wanda suke ƙarƙashinsa. To idan mutum bai haɗa waɗannan sifofin da wasu su ba, to ba a kiransa malami a musulunci. Ya rage naka sai ka duba, ko da yake da yawa daga mutane ba su da ma'aunin auna ilimi, ba su da ma'aunin auna ilimi. Wannan yasa ba su iya bambanta malami da mai wa'azi, ba su iya bambanta wane ne malami, wane ne mai wa'azi. Kowa ya sami dama, balle wannan zamanin na social media, balle kuma idan ya zama ba shi da kunya. A dama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan lam tastahi fasna ma shi'ta. Idan ya zama ba shi da kunya, ko kuma za a iya amfani da shi wajen cin mutuncin wasu masu mutunci, wasu mutanen kirki wanda al'umma ke ganin girman su, shi zai iya yaga wannan mutuncin a zatonsa, wanda a hakika mutuncin kansa yake yagawa. To in ya zama wannan da sauri kila sai mutane ko a kila ya haddace wasu littafai masu dama, sai wannan ya ruɗi mutane su kalle shi a matsayin malami, amma a hakika malanta daban, a wannan abin da al'umma suke kallo daban. Ina so in gaya mana al'umman musulmi, wallahi duniya tana kallon mu, kuma wallahi duniya tana mana dariya. Duniya tana mana dariya. Waɗanda ba musulmi ba suna mana dariya, suna mamakin mu, me yake damun masu karantarwa ne a cikin al'ummar musulmi? Kuma abin da ya haifar da haka ba komai ba ne, babu tsari ne na gudanar da ilmantarwa da karantarwa. Kowa ya bushi iska ya zama malami, in yana da kuɗin da zai iya sayan waya da kyamara ya sa a gabansa, ya ɗan ja ayoyin da ya koya a islamiyya, kamar yadda mawaƙi, wato mawaƙin ina nufin kaina, na taɓa faɗa a wata waƙa, shaykhuhum kana yadrusul ahdari amsi wa jam'al hurufi awwala amsi, إذ به اليوم في المجامع يدعو شامخ الأنف كالمصاب بمس, إن قل مالك يقول في غرور هم رجال ونحن أكذب بقص. Shikenan shi ma ya zama malami kamar kowane malami, zai iya, in dai ba shi da kunya, zai iya faɗin abin da ya so akan dukkan mai mutunci ko mai girma ko wanda ake to, amma abin da ba mu sani ba.
Institution ɗin da muke jingina da ita ne, dutsen da muke tsaye a kan shi ne muke ƙoƙarin rusawa, ginin da muke tsaye a kai ne muke ƙoƙarin rusawa da wannan ayyukan. Saboda haka ina tunatar da mu cewa kuma abin bakin ciki, abin tausayi, wannan abin baya ƙara muni sai a watan Ramadan, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce mana: idza kana yawmu sawmi ahdikum fala yarfuth wala yaskhab, wa in sabahu ahadun aw shatamahu falyaqul inni mru'un sa'imun. Wannan yanayin na watan azumi yana zama watan huce fushin wasu, yana zama watan ɗaukan dama na wato at-tanabuzu bil alqab tsakanin wasu. Allah subhanahu wataala ya gyara mana. Da haka yan uwa, don Allah, kuma har da masu saurara su ma suna taimakawa, da masu bibiya su ma suna taimakawa, da kai da ka ji wani wanda ya faɗi maganan da bai dace ba, da kai da ka yaɗa maganan wanda ya ji ya faɗi maganan da bai dace ba ko ya aikata abin da bai dace ba, dukan ku shuraka ne a cikin wannan saban Allah. Allah Ubangiji ya gyara mana. Da haka yan uwa, don Allah a mu girmama, ba zan iya cewa ba mu da abin da ya rage mana na mutunci a cikin al'ummanmu kamar wannan mu'assasan ta addini. To don Allah mu ba da gudunmuwa wajen kare mu'assasar mu ta addini mutuncinta. Ko sarakunanmu ai rigar addini ne a jikinsu, kuma shine dalilin mutuncinsu. Saboda haka wannan mu'assasar ta addini mu yi ƙoƙari mu kiyaye mata mutuncinta daga masu intisabi da ita da sauran almajirai, watan sauran al'umma gaba ɗaya. Kamar yadda na faɗa, abin da ake yin nan duniya tana kallo kuma duniya tana mamaki. Wai shin waɗannan ba su da magabata ne? Ba su da masu faɗa, masu masu faɗa ne? Abubuwan da ke faruwa ba ku ganin wasu ƙasashe ne? Me yasa irin wannan baya faruwa a sauran ƙasashen duniya sai a ƙasar Allah Ubangiji ya gyara mana. Abu na ƙarshe, na tsawaita magana akan wannan da aka takaita ƙwarai. A magana ce takaitacciya akan halin rayuwa kuma. Wato ‘yan uwa, muna buƙatar mu tsananta addu'a ga ƙasarmu da shugabannin ƙasarmu. Allah Ubangiji ya datar da su zuwa abin da ya dace. A mun sani sanannen maganan Al-Fudailu ibn Iyad: law kanat li da'watun mustajabatun la ja'altuha lis-sultan. Da za a ce ba ni ina da addu'a ɗaya kadai aka bani dama wadda zan yi, wadda Allah zai amsa, to da zan yi wa shugaba wannan addu'ar, saboda shiryuwansa shiryuwan al'umma ne gaba ɗaya, wato jin daɗin al'umma ne gaba ɗaya. Wannan matsala ce daban, yi wa kai ne, ka yi wa shugabanni addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da su zuwa ga yi wa talakawa adalci, zuwa ga tsamar da ƙasa daga halin ƙaƙanikayi. To yi wa kai ne, kana yi wa kanka ne, kuma ba shi da alaƙa da idan ka ga abin da ba daidai ba ka ce kaza ba daidai ba ne, shi kuma wani abu daban ne. Idan suka yi ba daidai ba, a gaya masu sun yi ba daidai ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce shine ma mafificin jihadi. Saboda haka ɗan uwa, a mu tsananta addu'a ga ƙasarmu. A zahiri dai ba mu da ma'aunai, amma a zahiri dai abubuwa kamar sun ɗan fara sassautowa. To muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da sassauto mana da su. A ko da yake ana ta kokawa, amma mu dama mun san za a koka. Ana ta kokawa cewa mu muka tura mota, mota ta tashi, wasu sun haye sun bar mu. Watan ana ta maganan Muslim, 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 gwamnati ta zo ta Muslim Muslim, waɗanda suka yaƙi gwamnatin da duk abin da suke da shi su aka fi damawa da su. To wannan ba wani abu ba ne dalilinsa. Waɗanda kuma suke ganin su suka kawo gwamnatin suna ganin kamar an bar su a baya. To ni dama ma'auni na a cikin waɗannan abubuwan daban ne, kowa ya sani tun fiye da shekara 10 Muna ta faɗa, mu ma'auninmu kawai cancanta ne. Saboda haka ni ba ruwana da maganan wani wane ne a waje kaza ko wane ne. Abin da kawai nake nema, a baiwa talaka asibiti ya sami magani, a baiwa talaka ilimi, a baiwa talaka hanyoyi, talaka ya sami tsaro, talaka ya sami abinci, talaka ya sami wutar lantarki. Ko wane ne zai kawo wannan, ko robot ne, ko robot ne, ba ɗan adam ba, a kawo shi, in zai ba talaka waɗannan abubuwan, za mu dangwala masa ƙuri'a. Mu damuwar mu, wa zai yi wa talaka sai sassauta wato wahalan ƙangin wahalar da talaka yake ciki. Ba sallah za a yi ba, balle mu ce muna neman sai alaramma ko sai malam ko sai wanda muka haɗa addini. Wannan dama ni ita ce mazhabata, kowa ya santa shekara da shekaru. To amma abin da nake so yasa na zo da wannan magana, nake so in ja hankalinmu zuwa gare shi, shine matukan al'umman musulmi, wato shi amfanuwa, amfana yana yuyuwa ne idan ka shirya amfanuwa ɗin. Kana amfana ne idan ka shirya amfana. Idan waninka ya zama shi ke da ajanda, shi ke da tsari, shi ke da mutanen da suka cancanci abubuwa, shi ya san me yake so, kuma ya san ya zai yi ya isa zuwa ga abin da yake so. Kai kana can kana watse, kana ta faɗa da junanka, kana kakkarya, ba ku iya komai ba, ba abin da kofi gwanin cewa sai yaƙin juna da ɓatanci da juna da ƙoƙarin duk wanda aka yana ɗagawa ya za a sassara ƙafafunsa. Shi kuma wancan yana can yana tsare. To komin ƙanƙantansa, ba matsala ta yawan adadi ba ne. Yahudawa ba su da yawa a Amerika, ko ka ce ba su da yawa a duniya, amma kowa ya san abin da suke so kaɗai ake yi a duniyan nan. Ba su da yawa a Amerika, amma suke juya ƙasar Amerika, ba don komai ba, don sun san min haifu yu'kalul katif. Saboda haka yan uwa, wannan yawar da muke gani wai muna da yawa, ko za mu kawo gwamnati sau dubu, sau dubu, ba sau 10 ko sau 5 ba, ko gwamnatin za ta zama tun daga shugaba har clerk har mai shara musulmai ne a cikin gidan gwamnati, in dai ba mu shirya amfana da wannan tsarin ba, to ba za mu amfana da shi ba. Domin ba a iya yi wa mutum sai abin da yake yana mu'ahal, yana mu'ahal ga abin, yana da ahaliya, wato yana da ahaliya na wannan abin. To haka yan uwa, na buƙatar mu koma gidajenmu, wato mu koma unguwanninmu, mu koma garuruwanmu, mu sako lissafi. Amma lallai lissafi ya kwance mana. Ba komai yasa ake cewa wani gwamnati an yi shekara 8 mutane suna ganin kaman ba su amfana ba, ba komai ya haifar da haka ba sai dan ba su shirya amfanan ba. To kuma haka ko da za a yi ta yi sau 100, in dai ba mu shirya amfanan ba, to ba za mu amfana ba. Da haka yan uwa, ina ba mu shawara mu koma mu duba kawunan, mu duba ina kayanmu ya tsinke, mu duba ina aka sami matsala a tafiyarmu, mu yi ƙoƙarin gyara waɗannan wuraren da aka sami matsala. Yanzu al'umma mu kowa ya sani mun rainin shugabanni, ba mu da shugabanci, ba mu da shugabanci. Da yawa suna jin shugabanni. Wannan na faɗa wa wani, kuma ba laifi ba ne in faɗe shi a yanzu. Ranan da na ga a Oni of Ife yana sa doka na price control a garinsa, sai da ne hawaye. A lokacin da mu 'yan siyasan mu kowa ƙoƙari yake yi ya zama gwamna, ya ci mutuncin sarki, ya ci mutuncin shugaba al'umma, da ya nuna yanzu fa ni ke da ƙarfi. Kowa ƙoƙari yake, in ba hankali ba shugaban ƙaramar hukuma ma ko kansila dama yake nema ya sami dama shugabannin addini da shugabannin al'umma ya kaskantar da su, yana ganin kaman wannan burgewa ne. Ga Oni a Ife yana sa doka a ƙasarsa, gwamnoni, jami'an hukuma suna biyayya gare ta. Bayan nan aka ƙara kawo shi, ya je yana nema wa wani afuwa wajen wani babba.
Babban ya ambaci manyan siyasa da suka zo wajen shi neman irin wannan afuwa, ya ce duk sun zo bai yi ba, amma kai tun da ka taso ka zo. Ya kusa jika da shi a shekaru, tsakanin su kila da shekara 30 ko fiye da haka a shekaru. Saboda haka ba matsala ce ta shekaru ba, a shekaru yaro ne. In za ka yi maganan ilimi ko exposure ko natsuwa ko komai, dukkan sarakunan mu ba za ka haɗa su da misali wannan ba a zatona. Amma saboda shi ne yanzu yake shugaban al'umma, al'umma ta ba shi wannan girman saboda tana shirye ta zama al'umma, tana shirye ta zama wata al'umma guda wacce take da jagoranci, take da sauti, take da mai faɗa a ji, take da wanda zai wuce gaba a shi. Mu kuma yanzu nema muke yi kowace irin dama za mu samu mu wulaƙantar da abin da muka gaje shi shekara 700 ko 800 ko ƙila 1000 na tsarin jagoranci da shugabanci cikin al'umma. Wannan ba ƙaramin haɗari ba ne da muke buƙatan a koma mu bitan kawunan mu, a mu duba ina matsalolin mu suka faru, mu duba ya za mu yi mu gyara. Idan ba mu yi wannan ba, kamar yadda nake faɗi, da shi da sauran abubuwa ire-irensa, to ko sau nawa za a yi ta mulki, za a yi ta yi muna kallo. Allah Ubangiji ya taimake mu. A yi haƙuri na tsawaita ƙwarai a mukaddima, amma dama ɗabi'an mukaddima ce, yau ranar farko ne. A Suratul An'am. Suratul An'am ita ce sura ta shida a jerin suwar na Alƙur'ani. Sura ce da ta sauka gaba ɗayanta a garin Makka. Wasu malamai suka ce banda ayoyi guda shida. Al-Imam Tabarani ya rawaita cewa wannan surar lokacin da za ta zo, mala'iku 70,000 suka rako ta. Shari'a mala'ika 70,000 suka rako ta. Ita wannan suran suka yi sahu-sahu suna raka ta don saukowa da ita. Wa aya ɗaya kaɗai a cikinta aka ce mala'ika 12,000 suka rako ayar. Innahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa wa ya'lamu ma fil barri wal bahri wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wa la habatin fi dhulumatil ardi wa la ratbin wa la yabisin illa fi kitabin mubin. Ita shi wannan ayar kaɗai mala'ika 12,000 suka rako wannan ayar. Kuma a gaskiya wanda ya kalli Suratul An'am, inda ba dan ban tuna wani malami da ya faɗa ba, kuma ba magana ce da mutum zai iya mujasaran faɗi ba, ban kuma tuna na karanta wani malamin tafsiri ya faɗa, da na ce duk Alƙur'ani babu surar da ta tattara ma'anonin Alƙur'ani kamar Suratul An'am. Babu surar tattara wata za ka iya cewa ajma'u suratin fil Qur'an. Ba amma malamai suna magana makamancin wannan, domin suna cewa akan malamai suka gina wato ilimin tauhidi da usulul tauhid. Duk abin da ya shafi usulul tauhid yana nan a cikin wannan sura, daga cikin ta ne aka cire shi. A Suratul An'am, kamar yadda na faɗa, ita ce sura ta shida. Ita ce sura ta shida. Tana da wata mu'jiza na adadi. Latifa. Latifa ta adadi muhimmiya. Latifar ita ce, in ka kirgo surori daga Fatiha, ita ce ta shida. A cikinta an ambaci an'am, an'am, an'am sau shida. وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله وما كان لله فهو يصل إلى شركائهم ساء ما يحكمون. وقالوا هذه أنعام وحرث حجر لا يطعمها إلا من نشاء بزعمهم وأنعام حرمت ظهورها وأنعام لا يذكرون اسم الله عليها افتراء عليه سيجزيهم بما كانوا يفترون.
Hudu ko? Wa qalu ma fi butuni hadhihi al-an'ami khalisatun li dhukurina wa muharramun ala azwajina. Ko wa in yakun maitatan fahum fihi shuraka sayajzihim wasfahum innahu hakimun alim. Sai can wa min al-an'ami hamulatan wa farsha. Sau shida Allah subhanahu wataala ya ambaci an'am, ita ce ta shida a jeri. A gaba ɗayan Alƙur'ani, a gaba ɗayan Alƙur'ani Allah subhanahu wataala ya ambaci al'an'am sau 32, sau 32. Abin da zai baka mamaki, na ƙarshe na 32, na ƙarshe na 32 ita ce aya ta 32 a suratu Abasa, mata'an lakum wali an'amikum, aya ta 32 ita ce faɗin an'am na ƙarshe a cikin Alƙur'ani. To in ka ɗauko 32 nan kuma ka dawo da shi suratul An'am, sai ka koma ayan da Allah subhanahu wataala ya faɗi nau'o'in an'am ɗin. Ko ثمانية أزواج من الضأن اثنين ومن المعز اثنين قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليها أرحام الأنثيين نبئوني بعلم إن كنتم صادقين ومن الإبل اثنين ومن البقر اثنين قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليها أرحام الأنثيين أم كنتم شهداء إذ وصاكم الله بهذا. Zuwa ƙarshe sai ka ga a cikin wannan ayoyin Allah guda biyu Allah subhanahu wataala ce mana thamaniyata azwaj, thamaniyata azwaj, sai ya ambaci min ad-da'n ithnaini wa min al-ma'z ithnain, sai ya ambaci min al-ibli ithnaini wa min al-baqari ithnain. Ba huɗu ba? Ad-da'nu wal ma'zu wal iblu wal baqaru, huɗu ko? Thamaniyata azwaj, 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 su takwas, takwas sau huɗu sai ya baka adadin 32, adadin zuwan an'am a cikin Alkur'ani mai girma. Wannan mu'jiza ce ta adadi mai girma na wannan sura mai girma. Kamar yadda nace, sura ce gaskiya wacce wato abubuwan da ta kunsa na ma'anona, idan za mu ce iya ajma'u suratin fil Qur'an, gaskiya ba mubalaga ba ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon amfana da darussan da wannan sura ta kunsa, kuma Allah subhanahu wataala ya karɓi ayyukanmu, yarda da mu, ya datar da harshenmu a cikin abin da za mu karanta. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Amma Bismillahir rahmanir rahim, malamai sun yi saɓani, shin sashi ne cikin Alƙur'ani a kowace sura, wanda na innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim, wata a farkon surori, shin sashi ne a Alƙur'ani a farkon kowace sura ko ba sashi ba? Saɓani mai ƙarfi ƙwarai da gaske. Al-Imam Shafi'i, Allah ya kara masa yadda, ya tafi akan cewa Bismillahir rahmanir rahim aya ce a Fatiha, a farkon Fatiha, kuma sashi ne na kowace sura, da haka dole ne a kowace sura a karanta ta. Ya saba gaba ɗaya, gaba ɗaya da Imam Malik a cikin wannan matsala. Imam Malik ya tafi akan cewa a Bismillahir rahmanir rahim ba aya bace a cikin suratul Fatiha, kuma ba aya bace a cikin sauran surorin Alƙur'ani, ba wancan ta cikin suratul Naml ba aya bace da illa dai a Dan haka ma shi al-Imam Malik ya karhanta karanta bismillahir rahmanir rahim a bayyana a sallar farilla. Shi a wajen shi makruhi ne, ba za a karanta dan an shigar da abin da ba sashin alqur'ani ba. Ba za a yi. Sabani ne mai ƙarfi aka, kuma dukansu suna da hujjoji masu ƙarfi daga ingantattun hadisai da ƙarfafan maganganu na ma'aqul. Amma ina yawan faɗi hujjan malaman malikiya ma'aqul na aqli, domin hujjojin suna hadisi ga sunan sanannu, hadisan qasamtu salata baini wa baina abdi nisfaini wa li abdi ma sa'al, da sauran hadisai, sallaitu khalfa nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama wa Abu Bakr wa Abi Bakr wa Umar kanu yattajiruna bilhamdillahi rabbil alamin, da yadda wasu banci ana nufin Fatiha, wasu banci ana nufin da kalmar alhamdulillah, saboda la yaqra'una bismillahir rahmanir rahim. Duk dai maganganu da ke cikin wannan. Amma ina yawan faɗi, wata magana Ibn al-Arabi al-Maliki a cikin wannan matsalar magana ce da take batun niza, yake cewa da yake shi yana ayyana mazhaban sa ta Malikiya, ya ce ai dalilin cewa bismillah ba aya bace a Fatiha ko a sauran Alqur'ani shine wannan sabanin da muke yi. Wannan sabanin da ake yi, wasu su ce aya ce, wasu ce ba aya bace, wannan sabanin shine dalilin ba ayan ba. Dan baka ga ba abin da ake saɓani kan shi a cikin Alqur'ani ba? Akwai wata aya ce a cikin Alqur'ani wasu ce aya ne, wasu ce ba aya ba. To ai wannan sabanin har a yi saɓani domin Alqur'ani mutawatir ne da lafazinsa, muta'abbad ne, saboda haka ba yadda za a yi saɓani ya shiga cikin abin da yake, sai dai bambance-bambance na kira'a na haruffa, ɗan harafi ɗaya, harafi biyu a sami bambanci, amma ba aya gaba ɗayanta wani ya ce akwai ta, wani ya ce babu ita. A malamai suka ce abin da ya sa al'imam Shafi, wannan kuma muhimmin matsala ce, ita muhimmiyar matsala ce, wato matsalar saɓani akan bismillah aya ce ko ba aya ba, ba sabanin malaman fiqh ba ne, saɓani ne a cikin ilimin qira'at aka shigo da shi majalul fiqh. Asalin shi daga ilimin qira'at, domin shi al-Imam Shafi'i ya taso a garin Makka. Ƙari'in garin Makka ko muqri'in garin Makka shine Ibn Kathir. Ibn Kathir a kira'ansa ya tafi akan cewa bismillahir rahmanir rahim aya ce a farkon kowace sura, dan haka yana karanta ta. Haka Imam Shafi'i ya taso ya ce. A karatun mutanen Madina musamman a Warsh, mun san Warsh annafi yana da ɗari guda biyu, al-Asbahani da al-Azraq. To musamman hanyar Azraq din sun tafi kaular wahidan akan ba a karanta, sai dai in an karanta wannan sura in a cikin sallah ne a yi shiru gwargwadon yadda za a gane cewa akwai fasin tsakanin surori, za a shiga cikin sura ta gaba. Saboda haka karatun su kuma ba su karanta bismillahir rahmanir rahim. Dan haka sai malaman.
Wajensa. Dalilin saɓanin yana cikin karatun aya: حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن. To sai ya ce wa ummahatu nisa'ikum, a nan duk malamai suna waƙafi hurrimat suma. Wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna. Wannan ana bayani ne akan rabiba, ita yarinyar da aka rene ta a ɗakin mutum, wato 'yar matar kenan. Gana ce min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna. Afwan, al'aqdu alal banat, na akasa ka'ida, al'aqdu alal banat yuharrimu al-ummahat. Daura aure da ya yana haramta uwa, shiga da uwa yana haramta ya. Shi kuma al-Imam Shafi sai ce a'a, duka sai an shiga. Sai ce hujjansa waraba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna, allati dakhaltum bihinna nan sifa ne, kuma yana sifanta duka biyun ne, da ummahatu nisa'ikum da raba'ibukum allati fi hujurikum, sifa ne gare su. Dan a wajen wasu malamai kamar malaman Kufa, irin wasu daga cikin malamai irin su Kisa'i, sun tafi akan zai yoyi sifa ɗaya a sifanta mausufaini li'amilaini mukhtalifaini. Ko a kace a marartu bi Zaidin wa sallamtu ala Amrin al'alimaini. Kaga da Amrin da Zaidin amilansu ba abu ɗaya bane, wannan marra ne, wannan sallama ne. To amma sai aka sifanta ta sifa ɗaya, saboda aka ce duka wannan sifan guda ɗaya ne. Waɗannan mas'alolin, ƴan uwa, suna da matuƙar muhimmanci, kuma su ne suke nuna mana wancan abin da muka faɗa na malami, wane ne malami. Domin ilimi kar ka ɗauka kawai mutum ya haddace Alƙur'ani, ya haddace hadisai guda 10,000, shikenan ya zama malami. Bai zama malami ba, wallahi bai zama malami ba. Ya haddace Alƙur'ani, na'am, Allah ya albarka. Ya haddace hadisi 10,000, Allah ya albarka. Ya san ma'anansu, fassara, bai zama malami ba. Ya zai yi ya zama malami? To tafiyar da take daga nan ake farawa. Wannan ya tara kayan zama malamai ne, kayan zama malami ne. Misali, akwai abin da ake ce ma ilimi mai zaman kanshi na muqtadayatul alfaz. In lafazi ya zo, in nassi ya zo, in kalma ta zo a cikin Alkur'ani ko a cikin hadisi, yaya ake gane hukunci na wannan kalman? Me ake ƙaddamarwa akan mene? Wannan babi ne mai faɗi, ba na son shigan shi. Zai kawai kila mu faɗe shi sardan ko sukan ce a yuhmalu lafzu ala alhaqiqati duna almajaz, wa yuhmalu ala al'umumi duna alkhusus, wa yuhmalu ala al-ifradi duna al-ishtirak, wa yuhmalu ala al-istiqlali duna al-idmar, wa yuhmalu ala al-ta'sili duna ziyada, wa yuhmalu ala al-tartibi duna at-taqdimi wat-ta'khir, wa yuhmalu ala al-baqa'i duna an-nasr, wa yuhmalu ala التأصيل هو التأسيس دون التكرار، ويحمل على الشرعي دون العقلي، ويحمل على العرفي دون اللغوي. Wannan magana ne mai faɗi, amma ba shi nake so mu taɓa ba, inda lokaci wani lokaci za mu magana a ciki. Ka dawo wannan watan ta'arud ne tsakanin lafuzza, tsakanin rajih da marjuh. To malamai suna bincike a cikin ta'arud tsakanin marajih kansu, marajih kansu. Da Allah a natsu a fahimci abin da nake so in faɗa. Marajih ɗin, in muka kalli wannan abubuwan 11 da muka faɗi, a su ne at-takhsis wal majaz wal izmar wal naql Wal ishtirak wan nasakh, at-takhsis, al-majaz, al-idmar, an-naql, al-ishtirak, an-nasakh. To ka'idan malamai cikin abu shidan nan hukunce-hukunce 30 ake fitarwa. Zan ba mu misali don mu gane wallahi ba da wasa suka yi ba. Wannan abu shidan a jere suke. Idan zai yiwu a yi taksis, to ba zai yi a koma zuwa ga majaz ba. Idan zai yiwu a sami ma'ana a majaz, ba zai yi a koma zuwa ga idmar ba. Idan zai yi a samu a idmar, ba zai yi a koma zuwa ga naql ba. Idan zai yi a samu a naql, ba za a koma zuwa ga ishtirak ba. Idan zai yi a samu a ɗayan biyar ɗin nan gaba ɗaya, ba za a koma zuwa ga nassi ba, saboda nassi ta'tilin nassi, ka share shi ka ce ba hukuncin shi gaba ɗaya. Allah subhanahu wataala ya ce wa ahallallahu al-bai'a wa harrama ar-riba. Wa ahallallahu al-bai'a wa harrama ar-riba. Allah ya halatta kasuwa, ya haramta riba. Haka Allah ya ce ko? Duka mu ya ce Allah ya haramta riba. Sai Abu Hanifa ya ce maka idan aka zo aka yi ciniki da riba, ribal fadli, sai aka zo aka ce wannan cinikin naku haram ne, sai ka ce ato menene haram nan? Aka ce riba. Ka ce menene miqdarin riban a ciki? Daidai wannan ne ƙarin da na bayar shine riban, to gashi an rage. To a wajen Abu Hanifa wannan cinikin yanzu ta yi. Ban san ko an fahimta ba. An yi ciniki da riba a ciki, ka cire riban, to shikenan ciniki ya zauna ko? Sauran malamai zai ce a'a, tunda Allah ya ce wa harramar riba, shikenan wannan mu'amalan ɓatacciya ce, lalatacciya aka kulla ta, batila ce, babu ita, sai dai a koma a sabunta wata mu'amalar. Abu Hanifa ya ce a'a. Suka ce dan mene? Ya ce suka ce ba ga ya ce riba ba, shi kuma riba ai yana nufin ƙari, ƙari, duk ƙari, mutlaquz ziyada. Sannan yana nufin wannan riban ma'anan shi na shari'a da aka bashi ko riba wannan da muka sani. To in ka kalli abubuwa shidan da na ambata, shine na biyar wannan ai, shine na huɗu afwan, shine annaql. Sai suka ce to mun tashi daga wancan ma'anan na lugha, mun dawo wannan ma'anan na shari'a. Saboda haka riba da aka haramta a nan ana nufin riba na shari'a, don haka ya zama mutlaƙin haramtacce, ba wancan ma'anan na luga mutlaƙin ƙari ba. Sai ce to shikenan, ai ba za a koma zuwa ga naqlu ba sai in ba yuyuwan idmal. Shi kuma abin da yake nan wajen wa ahallallahu al-bai'a wa harrama akhdhar riba ne, wa harrama akhdhar riba, ya haramta ɗaukar riba, sai aka share akhdhu. Saboda haka ɗaukar riban shi aka haramta ba wancan. Don haka idan ka bar riban baka ɗauka ba, shikenan mu'amala ta yi. Ina fatan mun fahimta. Misalan suna da yawa, amma dai abin da nake so mu gane, wato yaya malamai suke zurfafawa cikin nassoshi. Ka duba misali magana sana cewa mace bazawara za ta iya aurar da kanta. Mace bazawara za ta iya aurar da kanta. Menene hujjanka? Yace Allah ya ce wa idza tallaqtumun nisaa fa balagna ajlahunna fala ta'diluhunna, fala ta'diluhunna an yankihna, an yankihna, sa auri, sa auri, an yankihna, sa auri. Ko kada ku hana su su auri. To tunda haka ne, ma'ana za ta iya aurar da kanta kenan a kaulinsa. Malamai suka ce mashi a'a, san ba haka ba ne. Ai annikahu yana haɗuwa da ma'anan aqdu da wad'u, ko? A luga a ce haqiqatun fil wad'i, a shari'a a ce haqiqatun fil aqdi. Sai al-Imam Abu Hanifa ya ce a'a, to ai wannan ishtiraki kuka tafi zuwa gare shi, to ba ku bukatan zuwa ga ishtiraki matukan za a iya zuwa ga naql. Ni kuma na ɗauki naql ne saboda ainihin nakaha a cikin Alƙur'ani duk inda ya zo banda waje ɗaya yana nufin nakaha na ɗaura aure ne.
Saboda haka an yanke na za ta iya aurar da kanta. Wato dai maganganu suna da yawa. Ala kulli halin, wato malamai, abin da nake so mu gane, suna zurfafawa matuƙa da gaske wajen fahimtar ma'anona da ciran ma'anona daga cikin Alƙur'ani mai girma, daga cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saɓanin fiye da zahirin abin da ake kallon nan a fili. Kuma in Allah ya yarda za mu yi ƙoƙari karatunmu ya ci gaba da wato fito mana da irin waɗannan, domin mu gane wani irin aiki magabata Allah ya saka musu da alkhairi suka yi, kuma wani aiki yake gaban mutum don ya zama malami. Ba kawai mujarradin haddace ayoyi ko haddace hadisai ko istizharin maganganun fatawan malamai. Har yanzu kana nan a muƙallidinka kawai, ka haƙura da haka. Allah ya taimake mu. Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Allah subhanahu wataala ya ce dukan godiya ta tabbata ga Allah wanda ya halicci sammai da ƙasa kuma ya sanya duhu da haske, sannan kuma duk da haka waɗanda suka kafirce suna haɗa Allah subhanahu wataala da wani. Alhamdulillah, kamar yadda muka sani, a matuƙar godiya ce ga Allah, saboda Allah subhanahu wataala ya san bawa ba zai iya gode masa ba. Godiyar tasa ma in yayi, daman da ya samu ya godiyan tana buƙatan ya ƙara gode wa Allah akan wannan damar. Da ka sami dama Allah ya shiryar da kai zuwa ga gode masa, ka gode masa, wannan damar da ka samu ka gode wa Allah tana buƙatan kai godiya a kai bayan ni'imomin da ke kewaye da kai a cikin wannan zarf ɗin na godiya. Saboda haka sai Allah subhanahu wataala ya ta gode wa kansa. In kana maimaitawa sai ka zama ga na Alqur'ani, zamu ga surori kadai da suka fara guda biyar ko? Alhamdulillahi rabbil alamin, Fatiha, alhamdulillahi alladhi khalaqa samawati wal ard, anan An'am, can Kafi, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja, Sabai, alhamdulillahi alladhi khalaqa, alhamdulillahi alladhi lahu mulku lahu ma fi samawati wa ma fil ardi wa lahu الحكم في الآخرة وهو الحكيم الخبير.
الذي له ما في السماء
فاطر، الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. Duka dai Allah yana ta gode wa banda wanda suka zo fi sanayar suwa, wato a tsakanin surori Allah subhanahu wataala yana ta gode wa kansa domin bayi su saba da godiya ga Allah subhanahu wataala cikin wannan godiyar ta Allah subhanahu wataala da kansa. Babban malami al-Imam Mutawalla Sha'rawi yake cewa shi godiya ga Allah, duk mai hankali ko bai da addini ya kamata ya gode wa Allah. Domin ya ce idan misali kai ne kana cikin jirgin sama, sai aka sa maka irin leman nan da ake ciro mutane, ake jefo mutane daga sama, sai aka jefo ka, kana zuwa sai ka sauka a wani waje, ka ga gadaje masu kyau da abinci kala-kala da kayan hutawa da bayuyyuka a tsare a kintsa da wurin kwanciya mai kyau da falon kwanciya da komai da komai a lafiyayye. In dai kana da hankali, bai kamata ka fara amfani da wannan abin baka san waye maka su ba. Ko farkon abin da ya dace da kai shine ka bincika kai wannan waye shine wannan wajen haka. Duk mutumin da zai je ya sami irin wannan ya baje kafa ya ci gaba da holewa, to wannan mutumin taɓaɓɓe ne. In kana da hankali, abin da za ka fara shine ka san wane ne ya samar da wannan. To abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana, wannan misalin ɗan adam, abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana a halittarmu, cikin halittanka kadai, watan al'alamu sagir ɗin nan, yanda halayanka, yanda sassan jikinka suke mu'amala da juna, suke aiki da juna, ba su wato babu sabawa, kowanne yana karɓan sako, yana isarwa, yana wajibinsa a kowanne ɗaya bisa dubun second. Ba wanda yake tsayawa da aikinsa a cikin jikinka kadai, banda sauran al'alamul kabir.
Sauran kaun daga yanan duka yana maka aiki don ka duba gudun da duniyar nan take yi, da fa za ta saba kewayawanta akan jum ɗin da take kewayawa da miƙdarin milimita, da tashin duniya ya zo. Shekara billions tana gudu bata tashi akan hanyanta ba, kullum fi falakin yasbahun, bata tashi akan inda take sabah ba, ko da mililita, ko da me ake cewa, ko da mafi kankantan milimita. Haka sauran taurari duka, wanda yake mun san yawan taurari har yanzu mafi sanin taurarin duniya, wato malaman da suka fi kowa sanin taurari sukan ce a drum ɗin kaɗai da suke ɗauke da taurari adadinsu babu wannan lissafin yanzu. Ɗan adam ba ya da wannan lissafin da zai iya faɗin adadin taurari, ba ya da wannan kalmar yanzu a ce guda dubu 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 dubu. To wani masanin taurari an tambaye shi wai duniyoyi guda nawa ne, ya ce ka rubuta ɗaya kai ta sa zero, lokacin da hannunka ya gaji to in ka ƙirga kila abin da ka samu ya zama daidai da yawan duniyoyi. To amma kowanne yana aiki a tsare. To ka dawo duniyar naka na ɗan adam, ƴar ƙwara ɗayan nan da bata fi ɗaya bisa triliyon na kaun ɗin Allah ba, ƴar ƙwara ɗayan nan, to ka duba yadda tsarinta yake, komai nata an tsara wa ɗan adam. To yanzu wannan kaɗai bai isa bawa tsananta godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ba. Wannan fa ni'ima ce wanda ake kiransu ni'amur rububiyya, ni'ima ce wanda Allah subhanahu wataala baya bambanta mai biyayya da mara biyayya, musulmi da kafiri, kowa da kowa yana cikin wannan ni'ima. Kafin ka zo kuma ɓoyayyun ni'imomi na ni'amul uluhiyya, minahul uluhiyya, su ma wanda ga sunan ba su da iyaka, duk yadda ɗan adam zai ƙoƙarin iyakance su ba zai yiwu ba. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala dan ya san bawa ba zai iya gode masa ba, shi kuma sharaɗin ƙarin Allah, Allah ya sharɗanta ƙari da godiya. Ko la in shakartum la azidannakum, ya sharɗanta ƙarin da zai ba bayinsa da gode masa. To kuma bayin ba za su iya godewan ba, sai Allah ya ce to bari ya gode wa kansa shi subhanahu wa ta'ala. Idan ya gode wa kansa, to in bawa ya karanta godiyar sai ya zama godiya. Haka idan bawa ya yi aiki da abin da ya dace, ka tashi akan lokaci da safe, ka fita ka je kai gona, kai sana'a, kai noma, kai abin da ya wajaba, ko ka tafi wajen aiki kai wajibinka, ko ka tafi kai dai yi abin da ya dace da gaɓoɓinka, to shi ma wannan godiya ne a wajen Allah subhanahu wataala. Shine i'malu ala Dawuda shukran wa qalilun min ibadiyash shakur. Sai ya zama shi ma godiya ne ga Allah subhanahu wataala kake yi. Dan haka na ga lokaci ya riske mu, za mu ƙara wato karanta wannan ayar ta farko insha Allah a gobe, sai mu ci gaba daga kanta. A wannan ayar dai tana nuni ne ga tsananta godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma Allah subhanahu wa ta'ala dukkan godiya ya tattara ga Allah, shi ya cancanci godiya, kuma da umarni ga bayi da su tsananta godiya, ibadansu gaba ɗaya ya zama godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya gaya mana a shi ibadansa ta godiya ce. Da aka ce masa me yasa zaka gajiyar da kanka alhali Allah ya yafe maka ma taqaddama in akwai, balle babu, wa ma ta'akhkhara. Tun an ce an yafe to ya zama ba laifi ba, baka ga ai in an ce Allah ya yafe kafin a yi to babu laifin, abin ya zama halal. Ina fatan mun fahimta, abin ya zama halal. Da an ce Allah ya yafe kafin a yi to abin halal ne. Inda da zaka ga abu guda, guda biyu iri ɗaya ne, amma ɗaya sunan shi haram, ɗaya sunan shi halal. Abin da ya sa haram ya zama haram dan Allah bai ce a yi ba ne, ya hana a yi ne. Abin da ya sa halal ya zama halal dan Allah ya ce a yi ne. Ko? Shikenan, amma irin su ɗaya ga sunan ba iyaka abubuwa a misalai zaka same su. Zaka ga ko a bai'a din da muka ce wa halallahu al-bai'a wa harrama riba, ai saboda rudewan waɗancan kafirai ne suka ce innamal bai'u mislur riba. Menene bambanci? Ai duk iri ɗaya ne, kasuwanci ne, dabara ce, liyaka ce, kiyasa ce. Ce to wa halallahu al-bai'a, jima'a hakan ne ba bambanci. To Allah ya ce ai wannan, ya hana ai wannan.
Gaskiya.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ba zan kasance bawa mai godiya ba. Dan haka muna yi ƙoƙarin yan uwa, ibadan mu ga Allah subhanahu wataala gaba ɗaya ta zama godiya ga Allah subhanahu wataala. A insha Allah gobe karatun zai dan ƙara sauri. Dama ɗabi'an karatu kamar yadda nace a farko, ba mamaki ya fara a hankali. Allah subhanahu wataala ya karɓa mana, Allah ya yarda da mu, Allah ya karɓi ayyukanmu. Na ga akwai tambayoyi, ban sani ba ko za a amsa guda ɗaya kawai, duk da dai lokaci ya riga ya yi. Wannan ya tambaya, shin ko ya halatta mutum ya yi amfani da wani mai ko wasu supplements domin kau da farin gashi da yake kansa? To, idan ba zai mayar baki ba ne, idan ba baki zai maida ba, to babu komai. Amma in ya zama baki zai mayar, to bai halatta ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko da yake wasu sun yi wasu maganganu akai, wato janibin magana akan ingancin hadisan da suka hana din da sauransu, amma dai kaulan wahidan bai halatta a mayar baki ba, saboda nau'i ne na rudan kai da yaudaran kai da sauransu. Amma idan ya zama wani kala ne banda baki, to babu laifi. Shine zaka je ana cewa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bai taɓa yin hadba, amma sayyidina Abubakar yayi, kuma yayi da lalli ko. Kuma lokacin da aka zo da mahaifin sayyidina Abubakar din, shi Abu Quhafa, lokacin Fathu Makka da aka zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi, ya ga wannan farin gashin nasa, shine wannan hadisin ana magana akan ingancin sa, yace ghayyiru hadha al-bayada wa jannibuhu sawad. Ala kulli halin, banda a mayar baki. Wannan ya ce mutum ne ya yi noman shi sai bai fitar da zakka ba, sai da ya bari kayan abinci ya yi tsada sannan ya fitar. Menene matsayin zakkansa? To, shi dai Allah subhanahu wataala cewa ya wa'atu haqqahu yawma hasadihi, ran da ka girbe ka fitar, koko ran da ya zama abin da za a iya fitar masa. Da a kan haul ba ne, ba zakkan shekara shekara ba ne. Zai yi kana girbe wannan ka ƙara shuka, bayan wata ɗaya ka ƙara girbewa, kaga shi ma zakka ya hau kansa. To da haka jinkirtawan babu dalili a kansa. Za mu haƙura haka nan, a sauran tambayoyin insha Allah gobe sai mu ci gaba da kansu. Na yi magana akan zakan noma, ana ta magana a kai. To amma dai ina fatan Allah ya bani iko. Oh, ita ce tambaya ta uku. To.